Sunana Ɗahiru Aliyu, shugaban Tinubu House to House Network na Gombe State. A madadin wannan ƙungiya da shugabannin ƙungiya gaba ɗaya na state, muna ma al'umma, musamman shugaban ƙasa, murnan wannan biki da aka yi na ƙaramar sallah, da mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim, da gwamnan shugabannin Arewa, shugaban gwamnonin Arewa Alhaji Dr. Muhammad Inuwa Yahaya, da Sarkin Gombe, shugaban sarakunan Gombe Alhaji Shehu Abubakar Shehu na uku, da manya-manyan malamanmu da sarakuna da hakimai da digacai, muna musu murnan wannan sallah da aka yi ta ƙaramar sallah. Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya dafa wa Najeriya, kuma Allah ya kawo ci gaba da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Wannan ƙungiya tana nan tana ta ba da gudunmawa da ƙoƙarinta na ganin cewa wannan tafiyar an sake nausa ta gaba a 2027, insha Allah. Wannan ƙungiya Tinubu House to House Network tana nan yanzu, tun da an sha ruwa, za ta fito da ƙarfinta, za ta fito tallan kuma shugaban ƙasa da mataimakinsa da kuma dukkan 'yan takarkaru da za su fito na ƙarƙashin jam'iyya wannan mai albarka APC. Allah ya dafa mana, Allah ya mana jagora, Allah kuma ya ƙara ci gaba da zaman lafiya a Gombe da Najeriya baki ɗaya. Ina kira ga al'umma Gombe State gaba ɗaya da su fito kwansu da ƙwarƙwatansu su dafa wannan tafiyar ta Tinubu House to House Network domin nausa Gombe gaba da kuma Najeriya baki ɗaya, bisa wannan ayyuka na alheri da shugaban ƙasa da gwamna suke yi saboda Gombe ta ci gaba da Najeriya su ci gaba gabaki ɗaya. Kuma wannan tafiya, wannan ƙungiya a shirye take ta ba da gudunmawanta kuma ta tallafawa campaign wa duk ɗan takarkari da gwamna zai baya da zai yi idan da zarar an gama primaries na jam'iyyar nan. Mu a shirye muke mu mara musu baya domin mu tabbatar da cewa gwamnatin APC ta sake cin zaɓe da za a yi a 2027 in Allah ya kai mu.